Kashi na 20 daidai, alhamdulillah. Sadaukarwa da tukuici gare ku mutanen Yalwan Shandam, kyautarwa ga mutan jihar Filato baki ɗaya, gaisuwa da kuma fatan alkhairi ga Anti Ruƙayyat Ibrahim Gawata, maman jariri ko maman ƙatoto. To ki haƙuri. Haidar kuwa tun da ya tafi yake jin mugun baƙin ciki a ransa, domin ji yake kamar Samha ba za ta dawo gare shi ba, har ya gama mitin ransa baya masa daɗi. Inin wannan ranar duk wanda ya ga Haidar ya san da abin da ke damunsa. Bai koma gidansa ba, gidan kaka ya wuce don baya jin zai iya zaman gidan nasa. A bedroom ɗin kaka inda ya shiga ya kwanciyarsa saman gado, sai da ya kwanta ya kira wayar Samha, sai da ya kira sau biyu, a na ukun ne ta ɗauka, nan ma kusa katsewa ya ce, "Ina kika ajiye wayar ne?" "Bacci nake yi," Haidar ya ce. "Yayi kyau, wato har zaki iya bacci bana kusa da ke." Shiru sama ta yi. Haidar ya ce, "Zan zo an jima da misalin ƙarfe 10:30 na dare." Ta ce, "A wannan lokaci ai dare yayi ko?" Ya ce, "A lokacin nake jin zan iya zuwa, sai na zo." Za ta yi magana ya kashe wayar shi. Tsaki ta yi tare da cewa, "Ai sai ka je ka yi ta yi, ka yi ta kashewa." Rabi matar ɗan ɗan yayan Daɗi ta ce, "Samha, ke da waye ne kan?" Ɗan gajeren tsaki ta yi tare da cewa, "Haidar ne wai zai zo da ƙarfe 10:30 na dare." Rabi ta ce, "Shine zaki wa mijinki tsaki sai ka ce wa wata wawuya, sai ka ce mai madadin ki ce Allah kawo shi lafiya. Lallai da kin san yadda Samha take yi wa Haidar, ni ko dan Hamza ce to ina ga da sai kin ci uwarta." Rabi ta ci gaba da cewa, "Hakika baki san abin da ba shi da kyau ba kenan. Duk kalamin da ya fito daga bakinki mara daɗi ya ɓata wa mijinki rai, kina cikin wani bala'i. Duk kalamin da ba shi da kyau ba a faɗa wa miji shi. Mijinki sa'an wasan ki ne?" Shiru ta yi. Rabi ne ta ce, "Amma kin san Haidar ba yaro ba ne da zaki riƙa mishi rashin kunya. Idan kina gyarawa ki gyara, idan ba za ki gyara ba ya rage naki. In kika gyara kanki dan gamawa da duniya lafiya." Nan ta yi wa Samha fefes fefes, tatas tatas, ta yi mata tatas haɗi da nasiha da mai kama da faɗa. Ta ce, "Tabbas na fahimci akwai ƙuruciya. Allah ya rufa miki asiri, ba za ki gode wa Allah ba. Ki tararaye mijinki, ki kula da shi, ku zauna lafiya. Sai hauka da shirme da shashanci, babu wani ƙuruciyan da ke damunki. Hauka da shashanci ne a ƙwaƙwalwarki." Sai da ta yi mata tas sannan ta tashi ta dawo ta ce, "Maza ki tashi ki je, na kai miki ruwa, ki je ki wanka." Tashi ta yi ta bi ta a baya ta raka ta ban ɗaki ɗin inda ta je har toilet ɗin. Tunda suka fito sauran matan gidan suke wani zinɗe, wai ga diyar karuwa can ta kama Samha za ta koya mata kwartanci. Gidan babban gida ne, ɗakuna kashi-kashi ne kamar ɗakunan makarantar bodi. A haka suka yi ta zagin Rabi wai karuwa, diyar karuwa, saboda karuwanci irin nata ne yasa ba ta zama da kishiya, duk wadda ta shigo sai ta tafi saboda ta gama da mijinta. To fa kai, Allah ya sauwaƙe ma wasu mata. Haƙiƙa wannan abin bai yi ba ne kwata-kwata a rayuwa. Babu dama a ga mata da miji na zaman lafiya suna komai nasu cikin farin ciki, sai a ce ta gama da shi ta mallake shi. Duk macen da ake gani ta gama da namiji yana matuƙar jin daɗin zama da ita ne. Tana kyautata mishi, tana mishi biyayya, tana da ladabi da haƙuri, kuma tana da kau da kai. Duk wadda ya yi wa mijinsa biyayya kuma ya kasance mai haƙuri, duk zafin ransa sai ya ɗaga wa matarsa ƙafa, dole sai ya rage mata wani abin. Duk tijaran ɗa namiji da wulaƙancinsa, idan kika ci maganin zama da shi, wallahi sai ya saurara miki kun zauna lafiya. Haba da Allah, sam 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 sam, wasu babu wannan tunani a ransu. Shikenan, mu je dai gaba domin jin karatun da Rabi za ta ɗora wa Samha a kanta. Ni kan dai ga tsokaci na. A toilet Rabi ta nuna wa Samha wani ruwa a roba wadda ta gama wanka, in ta gama wanka za ta yi amfani da shi, sannan kuma ga wani na daban wadda shi ne za ta yi wanka da shi a halin yanzu. Tana gama nuna mata ta fito domin lokacin Haidar ya kusa zuwa. Sai da ta gama wanka soso da sabulu sannan ta jawo wadda Rabi ta ce za ta yi amfani da shi daga baya. Tunda ta sa hannunta a bokitin ta ji ruwan ɗin da bambanci da wadda ta yi wankan farko da shi. Wani irin sihirtaccen ƙamshi ne ke tashi mai daɗin burgewa da shiga rai. A haka ta gama ta fito, Rabi na tsaye a wurin da wani irin kasko a hannunta, sannan ta fito ta zo da turare ta mata a jikinta ta ce ma Samha, "Amshi, koma daga ciki ki turara jikinki." Bayan ta koma ta fito ne Rabi ta ce, "Mu je ɗaki." Suna zuwa ta shirya Rabi ta bata kaya ta sa. Sai da ya zo ya yi waya sannan Rabi ta sa Feshe ta da wani uban turare mai daɗin ƙamshin gaske, sannan ta ɗauko turaruka masu daɗin ƙamshi ta bata, ta feshe jikinta da shi sosai, ta yi musamman fatan dawowa lafiya. Ita dai ba da ranta ya so ba, tunda ta fita ta ga Shamsu a tsaye, ta ga ya gaishe ta, ta amsa da kulawa, sannan ta wuce wurin motan ta nufa. Tunda Haidar ya hango ta ya buɗe mota tare da ciro kafarsa ɗaya har sai da ta iso yana kallonta. Tana isowa ta yi wani ƙerere da ita kamar abin tsiya. Murmushi ya yi tare da cewa, "Ina yini?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Murmushi Haidar ya yi tare da jawo hannunta ya shigar da ita mota. Raba kafafuwansa ya yi, ya zaunar da ita a tsakiya, rungume ta ya yi tare da ɗora kansa a kafaɗarta. Kama hannuwanta ya yi, ya shigar da ‘yan yatsunta cikin na juna, cikin ‘yan yatsunsu, sannan ya ɗaga hannunta zuwa wuyansa ya ce, "Ki riƙe ni, kada ki sake ni." Da hannuwansa ya ɗago kanta tana kallon fuskarsa, shi ma dukar da nashi fuskan ya yi daidai tata, sannan ya ce, "A ina kika samo ƙamshi haka?" Ta rintse bakinta, samunsa kawai ya yi inda ya kama leɓɓanta na sama da na ƙasa, ya buɗe bakin, ya matse da ya matso da shi daidai nasa bakin ɗin, sannan ya sa harshensa ciki yana wasa da shi tare da ci gaba da cewa, "Baki ji ina magana ba ne?" Shiru ta yi. Cire hannunsa ya yi daga cikin lips ɗin nan nata, ya riƙo haɓarta da hannu ɗaya sosai, ya mata wani irin salo mai wahalar fassaruwa a bakinta. Ɗayan hannunsa ya tura cikin rigarta inda ya ƙi ya ajiye shi wuri ɗaya. Ringing ɗin da wayar Samha ke yi ne ya sa Haidar ya sake ta kanta ɗauka wayar ya tsinke. Ƙara riƙo ta ya jikinsa, leɓɓanta na ƙasa ya ƙara kamawa yana tsotsa, ya buɗe yana tsotsa, ya tura harshen shi ciki tare da shafa wurin ɗin inda ta ji wani irin yar. Haidar ya ce, "Me kika ci, me kika ci ne?" Cikin da dakushasshiyar murya ta ce, "Tuwo na ci." Bata fuska yayi kamar ya ga abin ƙyanƙyami ya ce, "Tuwo da daddare?" Ta ce, "To shi kowa ya ci." Ya yi murmushi tare da ƙara yi mata kyakkyawan riƙo a jikinsa ya ce, "Waye yake kiran ki a waya ne?" Ta ce, "Kausar ne." Haidar ya ce, "To me zaki mata da daren nan?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Tabe baki ya yi haɗi da ɗage giransa duka, ya jinjina kansa alamar gamsuwa, amma bai mata magana ba. Har yanzu tana kwance a jikin shi, bata ƙara ce mishi komai ba ita ma. A haka suka yi jigum-jigum kamar wasu masu zaman ta'aziyya. Samha ce ta da ta gaji da zaman ta ce, "To zan tafi." Haidar har ya ma manta da a mota suke, don har ya fara bacci daga zaune. Gajeren tsaki ya yi sannan ya sake ta daga jikinsa ya ce, "Mu je, kada ma a yi tunanin na tafi da ke wani wuri." Fita kawai ta yi, shi ma Haidar ya fito. Sai da ya raka ta bakin ƙofa za ta shige, Haidar ya riko hannunta tare da cewa, "Ki sumbace ni mana." Ta ce, "Kai, kada fa wani ya gan mu." Tana magana haɗi da zaro ido kamar wadda dambu ya shaƙe ta. Haidar ya ce, "To a gan mu mana, sai menene? Da Allah ki yi mini." Murmushi ta yi sannan ta ce, "To ka matso sai kuma ka sake mini hannuna." Murmushi ya yi ya ɗan wadda ya sa ta ya gane tana so ta gudu ne. Sakin hannunta ya yi sai ciki da sauri ba tare da ta yi abin da Haidar ya ce ba. Murmushi ya sannan ya juyo, sai da ya zo inda Shamsu yake zaune ba tare da ya kalli wurin ba ya ce, "Mu je." Tashi kawai ya yi, kafin ma ya isa Haidar ya shige mota, shi ma yana zuwa ya juya ya shiga ya ja mota suka wuce. So mugun wasa kenan. A gajiye ta isa ɗakin Rabi, da sallama ta shiga, babu mai amsawa saboda babu wadda idonsa yake biyu. A hankali ta tsallake Rabi ta yi kwanciyarta a ƙasa kan da wai ta yi ta tsallake ta da take kwance kan hanya, ta wuce saman gado ta kwanta. Sama sai da ta kwanta ta miƙa hannunta baya ta jawo filo ta ɗora kan samanta. Tar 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 tar, abin da ya faru tsakaninta da Haidar ne ya fara dawo mata. Wani irin yanayi ne, wani irin gol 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 take ji cikin ƙwaƙwalwar kanta. Murmushi ta yi tare da rufe idonta alamar jin kunya tamkar tana gaban Haidar. Ajiyar zuciya Samha ta yi tare da gyara kwanciyarta, ta rintsa idonta tana jiran zuwan bacci. Haidar tun da ya dawo ransa yana wurin Samha, zuciyarsa da tunaninsa duk suna nan da marmarinta. Gangar jikinsa tana matsanancin maraicin jikinta. A wannan dare dai ya ji baƙin cikin da bai kasance a makwanci ɗaya da ita ba, sai da ya tsaki ya fi cikin kwando, ya so a ce Samha tana maƙale a jikinsa, amma saboda iskanci an kama yarinya a riƙe wai dangi za su ganta. Ganin bacci bai zo ba zai zo ba ne sa ya haƙura da ya ɗauro alwala ya fara ibada, don ya so ya ɗan yi bacci zuwa lokacin da yake tashi, hakan ya gagara. A ɓangaren Samha kuwa, a wannan rana bacci ɗin ma kaɗan ta yi, don tunaninta baki ɗaya ya tafi wurin Haidar ne. Lokacin da safiya ta yi su sukuku haka take baki ɗaya tamkar menene.
Wata nutsuwa ne ya fara zuwa mata wadda ita kanta bata san dalilin hakan ba. Bayan sun gama abin da suke yi ne suka raɓe ta da Rabi a ɗaki suka ɗan keɓe. Rabi na zaune gefen gado, Samha kuwa tana kwance. Rabi ta ce, "Samha, kin kira Haidar kun gaisa ko?" Turo baki ta yi tare da ce bata ce komai ba. Rabi ta ce, "Magana nake miki amma kin wani basar da ni." Ta ce, "Ni ban wani kira shi ba, shi ya kamata ya kira ni ya ce mini ya nake ai." Rabi ta ce, "Ke yarinya ne, zo nan na faɗa miki. Kina ƙarƙashin mijinki, ke ce a ƙasa da shi, ba shi ne a ƙasan ki ba. Ke za ki bi shi ba shi zai bi ki ba." Allah sarki. Abin da ya kamata wasu matan su gane kenan. Amma har abada wasu ba za su gane ba, wasu ba su gane ba, wasu ba za su gane ba. Wasu ko an yi ma kafin su gane sai a hankali. Maza maza ɗauki waya ki kira mijinki ki gaida shi. Samha ta ce, "Ni fa ba zan iya kiran shi ba. Idan ina da damuwa ne ni ba zan iya kiran shi ba, zai rena ni." Idanuwa Rabi ta zaro tare da cewa, "Mijinki ne zai rena ki? Shi bai ce za ki rena shi ba sai ke?" Kanta ta jinjina tare da cewa, "Lallai yarinyar nan baki da hankali kuma kin zo da shashanci da ruɗu. Anya ma kina yi wa mijinki biyayya ko Samha biyayya kuma?" In ji Samha ta tambayi Rabi. Ta ce, "Ƙwarai ko, haba. Ai mazan yanzu da su da matayensu ‘'ya'yan agwagi ne, ba su bin uwarsu sai dai uwar ta bi su." Rabi ta ce, "Yanzu kina nufin ke ba za ki bi mijinki ba sai dai shi ya bi ki?" Samha ta yi shiru. Rabi ta ce, "To ki kiyaye kanki da jiran namiji ya bi ki alhali ke baki bi shi ba. Kin ganni nan a gidan nan cikin tsangwama da jarba nake na kishin sauri da nake matuƙar da kuma zagi da nake sha da gore-gore, amma duk na danne, duk na kanne, na manta da lamarin banzaye. Samha, kin ganni nan, idan kika ganni ba ni da ban da baba. Na faɗo duniya na zo a matsayin ɗiyar gaba da Fatiha." Idanuwa Samha ta zaro tare da kallon Rabi tare da mata kallon taɓaɓɓiya da haɗuwarsu bai kai ta faɗa mata haka ba. Kuma sun koda sun shaƙu sosai ma ai ya kamata ta bari ta je a wani wuri ba a bakinta ba. Murmushi Rabi ta yi tare da cewa, "Kina gani na haukace ko?" Samha ta yi shiru. Rabi ta ce, "Na san ko da na faɗa miki ban faɗa miki ko ban faɗa miki ba dole za a faɗa miki. Ba ni da baba a duniya. Za a nufo ni da munanan kalamai a wurinki domin a aibata ni bayan na san ba yin kaina ba ne. Samha, mahaifiyata ta shiga ruɗin duniya da biye wa son zuciya. Wannan dalili ya sa ta dulmuya a harkan bariki. Bata samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai da ta haife ni. Samha, mahaifiyata ta kasance tantiriya kuma riƙaƙƙiyar 'yar tasha karuwa. Ta ƙware kuma ta shahara a wurin iya barikanci. A haka kuma ta ƙware a wurin bin malamai da 'yan tsubbu da 'yan surkulle da biye-biye ba kaɗan ba da bokaye. A yadda labarin mahaifiyata ya zo mini, mahaifiyata belbela ne, ba ta bin mai kare sai dai mai shanu. Abin nufi a nan, ita ba ta bin talaka sai mai kuɗi. Lokacin da duniya ya dulmuyu a kanta ta dulmuya harkan barikanci. A lokacin mahaifiyarta ta yi juyin duniya amma ta ƙi sauraron ta. Dalilin faɗawarta bariki kuwa shine, akwai wani matashin saurayi lokacin da suka shuɗe a baya, yana matuƙar son mamana kamar zai mutu, amma mama a lokacin idonta ya rufe saboda tsabagen tsagwaron son abin duniya. Duk wani irin hidima shi yake yi wa mamana, ba ta da aiki sai yaudara da maza. Ta ƙware a ɓangaren yaudara da ƙwaƙule-ƙwaƙule duk wani abin da suka ajiye a aljihunsu. Bayan mamana ta gama yaudara ne ta gama da shi, ta nuna masa ba ta son shi kuma ba za ta aure shi ba. Wannan dalili ya sa shi ya fushin zuciya tare da ɗaukan alkawari sai ya sa mamana cikin baƙin ciki kamar yadda ta sa shi baƙin ciki a rayuwarsa. Ganin mamana tana da son kuɗi ne ya san kuma ita ɗin lashe moni ce, to da wannan damar ya yi amfani ya turo maza masu ji da kansu. A haka ya ware zunzurutun kuɗaɗe masu uban yawa ya yi ta ɗirka musu, suka yi ta ɗirka mata, yayin da a wannan damar ne yasa suka yi mata ciki. To tun da ta fara harkan bariki, mamanta ta yi ta yi ta yi ta yi, abin ya gagara, gani take kaka bata waye ba. To dama dai ƙarshen taurin kai dai nadama ne. A haka rayuwarta ya ci gaba da tafiya. Ƙarshe dai sai da aka yi ɗirka wa mamana ciki ta je ta samo ni ga wanda bata san shi ne babana ba, sannan kuma ta tsugunna gida. A ranar da ta haife ni a ranar ta mutu saboda tsagwaron baƙin ciki da damuwa. Wannan dalilin kuwa shine dalilin mutuwar mahaifiyata.
To duk abin da zan yi a gidan nan gori da wulaƙanci da cin zarafi ake mini. Ba ni da damar na yi wani abu ko na yi wanka na yi gayu, sai a ce da ni da yake ni ɗin ɗiyar karuwa ce, ‘yar karuwa ce, ɗiyar karuwa. Mata kuma da yake aure yana saki, mata kuma da yake aure yana saki, wannan tsakanin su da matan shi ne. Ni dai Samha ina mai baki shawara da ki kama kanki, ki rufa wa kanki asiri, ki bi mijinki sau da ƙafa, ki zamo mai haƙuri da biyayya ga mijinki. Idan kika zamo mai ɓata wa mijinki rai, kika ci gaba da mishi wulaƙanci da rashin ragowa, yau da gobe za ki fita a ransa. Nan Rabi ta yi wa Samha nasiha da faɗa tare da ƙara nuna mata matsayin miji a wurin matarsa. Bayan sun gama ne da fitar su Rabi take ce mata, ki je ki wanka, fita za su. Tashi kawai ta yi ta je ta yi wanka. Bayan ta fito ne ta zuge cikin riga da zani na atamfa. Rabi ma ta shirya. Bayan ta gama ne ta ce mu je. Tsaki kawai ta yi ta sa tashi kai ta yi ta sa hijabinta suka fito. Suna tsakar gida suka fara. Samha ta ce, kada ki kuskura a koya miki bari barikanci a gidan nan, bare a koya miki kwartanci. Nan da kika ganta shegiya ce, sannan kuma tana da aure take karuwanci. Murmushi Rabi ta yi tare da cewa, to Samha, kin ji ko? Za mu fita sai mun dawo. Samha kallon Rabi ta yi cikin yanayi na tausayawa na wulakancin da aka mata, amma ta kasa ɗaukar hukunci. Rabi ne ta ja hannun Samha tare da cewa, mu je, rana na yi. Fita suka yi daga gida, su kuma matan gida suka ci gaba da zagin Rabi tare da ci gaba da ɗibe mata albarka. Inin wannan ranar Rabi ta yi shi tana yawo da Samha, tana kai ta gidajen yan uwa kamar yadda mijinta ya ce mata ta yi. Sai da yammaci likis suka dawo gida, a gajiye suka zo gida baki ɗaya. Kai tsaye ɗaki suka wuce inda suka baje suna hutawa tare da mai da yadda aka yi. Wayar Samha da ke ihu ne ke neman bata agaji ta ciro tare da miƙa hannu. Sunan Yusra ne ya bayyana a sikirin ɗin wayar ɗin. Murmushi ta bayan ta ɗauka ta kara kunne tare da cewa, assalamu alaikum. Yusra ta ce, haba hajiyata, tun jiya nake kiran ki baki ɗauka ba. Ta ce, wallahi kuwa na ga kiran Kausar ban samu na ɗaga ba, ku yi haƙuri. Yusra ta ce, babu komai, ya kike, ya gidan? Lafiya ƙalau. Ta ce, dama na kira ki mu gaisa ne. Samha ta ce, Allah sarki, na ku gode sosai. Ta ce, yauwa, na gode, ki huta lafiya. Yauwa, na gode. Ta kashe waya. Bayan sun gama waya ne Rabi ta ce, ki kirawo Haidar. Murmushi kawai Samha ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ta fara neman namban Haidar. Ba da dadewa bai ɗauka tare da cewa, sannu Samha, a yanzu ne kika tuna da ni? Dama na yi haƙuri na sa ido ne in gani shin za ki neme ni ko yaya. Ta ce, ai gashi na neme ka. Murmushi ya yi tare da cewa, na zo ne? Ta ce, eh, ka zo. Ya ce, to shikenan, gane nan zuwa ba da dadewa ba. Ta ce, to shikenan. Ta kashe wayarta. Bayan ta gama wayar ne ta faɗa wa Rabi Haidar zai zo. Ta ce, to tashi ki je ki wanka, bara na kai miki ruwa. A hanzarce ta miƙe ta nufi wurin da suke ajiye tarkacen ruwansu, ta haɗa ruwa ta kai mata. Kafin sun ta fito Haidar yake kiran waya. Rabi dai bata ɗauka ba har ta fito. Inda ta shigo cikin ɗakin Rabi ta ce, mijinki yana ta kiran ki, kila ya zo. Ta matsa ta ɗauki waya har ta tsinke, don haka ta kira wayar shi. Bayan ya ɗauka ya ce, ina kika ɓuya ne kam? Ta ce, babu ko ina. Haidar ya ce, to na zo tun ɗazu. Ta ce, to shikenan, dama da muka yi waya da kai ka kusa zuwa ne ko kana kusa? Eh, dama zuwa zan yi domin na ganki. Ta ce, to gani fitowa. To a fito lafiya. Ta ce shikenan, haɗi da kashe waya da murmushi. A gaggauce ta shirya inda Rabi ta tana a zalzalanta sai cewa take ta yi sauri. Tana gama shirinta ta sa hijabi ta yi gaba. A mota ta samu Haidar, shi kaɗai ne bai zo da kowa ba, don yau shi ya tuƙo kansa. Don haka Sama tana zuwa ta yi setin Haidar ta zagaya kawai, yana ganin ta ta zo wurin ya sauke gilashin mota tare da cewa, ki zagayo ki shigo. Juyowa ta yi ta ba wa Haidar baya tare da cewa, ni fa ba zan shigo ba. Haidar ya ce, me yasa? Ta ce, saboda sauri nake yi in je in huta dan na gaji sosai. Gyara zama ya yi tare da ɗan kwantar da kansa a saman steering motar ya ce, to mu je gida mana in miki tausa, wato massage. Ta ce, kai, sai mu je gida kuma mu dawo? Haidar ya ce, eh mana, ke dai kawai ki shigo tawa. Murmushi ta yi tare da zagayowa da sauri ta buɗe mota ta shige. Shi ma murmushin ya yi sannan ya tashi. Kallon Samha ya yi, bai mata magana ba, ya ja mota suka tafi. Samha ta ce, yau dai na yi waya da su Yusra. Haidar ya ce, da gaske? Ta ce, wallahi kuwa. To me ta ce miki? Ta ce, kawai wai ta kira mu gaisa ne. Jinjina kansa ya alamar gamsuwa ba tare da ya ce komai ba, inda ya tada mota. Samha ba tare da ya nufi gida ba kamar yadda ya ce mata. Ta ce, kaga dare fa na yi, kawai kamar da ni bana so a ce wani abu. Ya ce, yanzu za mu tafi, za mu tafi, ki yi haƙuri kawai zan amshi saƙo ne. A haka ya ci gaba da shawagi da ita, bai nufi gida da ita ba kuma bai je wani waje da ita ba.
Kuma bai amshi saƙon da ya ce ba. Ta ce, "Ni fa gaskiya na gaji, ka mai da ni." Haidar ya ce, "Zan mai da ke fa, za mu je gida ai." Samha ta ce, "Wani gida ne za mu je bayan ka san dare ya yi sosai? Kuma so kake a ce na tafi su ga kamar wani abun?" Haidar ya ce, "Su gani mana, sai me dan na tafi da ke? Fitina ce kawai irin nasu. Sun ce sai kin kwana 2, ni ba zan iya ba. Zaman gidan nan yana da hatsari, domin duk inda na kifta ido kada ki kwana wani wuri, sai kawai in gabatar da ni kike wani wai a ce wani waye waye ki je ki kwana bana nan bayan nuna miki so. Kai, bana jin haka, ki kwana a wani wurin mutane. Wannan dalili yasa da kika yi magana na haƙura, amma ba da raina ya so ba, don haka ba zan mai da ke ba wallahi." Samha ta hayayyako Haidar da masifa, ta ce, "Wannan ai wulaƙanci ne banda iskanci." Birki ya taka, wani irin ƙara kake ji ko tsananin ɓacin rai ya ɗaga hannu ya zabga mata wani firgitaccen mari. Me yasa mutum ya fitar da ɗan autan wadda mari ne da ya mata? Me yasa mutum ya fitar da ɗan autan fitsarin wahala? Cikin yanayin ɓacin rai tare da sigar fushi da ɓacin rai ce, "Na ga iskancin ki, hakan ya ishe ni. Saboda kin ga ina lallaɓa ki ne zaki ɗauken kamar wani sakare ko kuma yaro sa'anki. A cikin sa'o'i 24 ko kuma kowace daƙiƙa ina ƙoƙari na ga kin yi bacci cike da nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk abin da zai saki fushi, ko da a bayyane ko a baɗinance ne, nakan yi ƙoƙari na ga na kau da shi, ko ma menene. Nakan yi ƙoƙari in saki farin ciki, in baki kulawa a rayuwa, amma ke baki gani. Tunda na lura ke shashasha ce, baki san kunya ba, bare ki san girma na ki bani girma na. Duk kalaman da ya zo bakin ki shi zaki faɗa min. Duk abin da kika san zai ɓata min rai ya sa ni fushi zaki min, ki ɓata mini rai. Rashin kunya tare da rashin sanin kalamai masu kyau a kaina shine abu mai kyau?" Kufa yayi tare da cewa, "Zan yi maganin rashin kunyanki kuma zan kashe wannan shegen bakin. Zaki san akwai bambancin tsakanin ni da ke, zaki san akwai bambancin tsakanin miji da mata. Duk ranar da kika zo zaki hannuna zaki gane ni nake auren ki, ba ke kike aure na ba." Yana faɗa haka ya ja mota ya ci gaba da tafiya. Sai kuka take yanzu, hannunta yana saman kuncinta inda Haidar ya mare ta. A haka suka je gida, kuka take. Haidar bai bata haƙuri ba, yayi fakin na mota ba tare da ya mata magana da nutsuwa ba. Wani uban tsawa ya daka mata, "Tashi ki fita, ki je ki kwashe kayan ki, ki tafi da su ciki." Fita ta yi jiki su kuku, ta zai ta buɗe but ta kwashe kayanta da ya je mata da su jiya ya bata. Sumui sumui ta yi ciki tana shishshekar kuka. Bayan ta kwashe kayan ne ya ja motar shi ya bar gida. Samha ko falo ta ajiye kaya, sannan ta yi sama. Tana shiga ɗaki da gudu ta je jikin miro ta duba inda Haidar ya mare ta, ta ci gaba da kuka. Lallai kuwa ta maru, domin wurin shatin hannun Haidar ya fito feskan kuncinta. Nan ta tsaya a madubi ta ci gaba da kallon kanta tana ƙara kuka mai yawa, sai da ta gaji sannan ta cire hijabin jikinta ta ajiye gefen gado. Da gudu ta cire kayanta, ta ɗauki tawul ta yi toilet. Sai da ta yi wanka ta fito, duk bata bar kuka ba. Bayan ta fito ne ta ɗan shafa mai, sannan ta murza fauda, kayan bacci ta sa kawai ta kwanta. Bayan ta kwanta, bata daɗe da kwanciya ba bacci ya fisge ta. Cikin bacci ne ta ji wayarta, ta buɗe ido kuwa ta ɗauki wayar. Kallon wayar ta yi, ta ga sunan mai gida Haidar ya bayyana, domin kuwa bata sanya za ta yi ba. Ɗan tsaki sama ta yi ba tare da ta ɗauki wayar ba. Tsaki ya ja dogon tsaki tare da ƙara gyara kwanciyarsa, ya tura mata saƙon cewa, "Ki zo." Bayan sama ta karanta saƙon ta Haidar, ta ajiye wayar ta. Wata zuciya na ce mata ta je, wata na cewa kada ta je. Ɗazun nan fa ya gama kikkifa miki mari, sai kuma ya wani rena miki hankalin cewar ki je. Tana wannan nazari ne ta je shigowar wani saƙon cewa ne fa ki zo, ba na ce ki tashi ki yi nazari ba. Da sauri ta ɗaga kanta sama tare da kalle kalle ko kalle kalle ta ko ina. A ranta ta ce, "Yaya aka yi Haidar ya san na tashi zaune?" Shigowar wani saƙon ne, "Me kike kallo a sama?" Da sauri ta miƙe tsaye bayan ta gama kallon saƙon Haidar. Nazari ta yi sosai sannan ta fice daga ɗakin ta nufi ɗakinsa. Da sallama ta shiga ɗaki, ya amsa a ciki ciki. Shigowa ta yi baki ɗaya ta matso daidai bakin gado, ta durƙusa kan gwiwanta, ta dafa hannunta kan gadon, ta ce, "Gani." Ba tare da ya kalle ta ba sai, "Hukunci zan saki, hukunci zan saki. Kin iya shari'a ne?" Cikin girmamawa ta ce, "Ban karanci law ba." Haidar ya ce, "Ai ba karatu ba ne abin, bara na karanto miki yadda karatun yake." Kallon Haidar Samha ta yi, Amma bata masa magana ba. Kallon ta ya shi ma ba tare da ya ce komai ba. Matsawa baya yayi tare da cewa, "Zo ki kwanta a nan." Ya nuna mata wurin da hannunsa. A hankali ta tashi ta haura wurin da ya nuna mata ta kwanta kamar yadda ya buƙata. Ta baya Haidar ya riko hannun Samha, hannunsa ya sa cikin rigarta. Zaro ido ta yi ta juya ta kalli Haidar. Ɗaure fuska ya yi tare da cewa, "Kina jin karatun ko?" Samha ta yi shiru. Da hannunsa ya riƙe ta ya kwanto da ita ya maida ta saman gado. Samha za ta yi magana ya zare mata idanu tare da cewa, "Ba na ce karatu zan yi miki ba ne?" Cikin rawar murya ta ce, "Karatu ai a makaranta ake koyarwa." Ya ce, "Waye ya ce miki sai a makaranta kaɗai ake koyon karatu? Waye ya ce miki haka? Akwai karatun da a makaranta ake yi, akwai kuma babban darasin da a gida ake yi, wanda kuma wannan karatun ni ne zan ci gaba da baki wannan darasi sai kin iya shi. Ki riƙe Haidar ki sha karatu, yarinya." Za ta yi magana ya ɗora hannunsa saman bakinta tare da cewa, "Ki shiru." Abin da ya ne ya sa na lallaɓawa ne hakan ya sa kawai ta yi shiru. Karatun nan da yake mata ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwanta, don haka na koma gefe ni ma na zauna domin na ɗauko wannan darasin karatun na koya. Wannan karatun na Samha da Haidar ban san da wani yare ake yin sa ba. Ina dai zaune a gefe na fara jin kukan Samha, kuka take tare da ƙarawa. Tashi ne na leƙa ɗakin domin ganin abin da ke faruwa. Haidar dai bai yi magana ba, tashi yayi ya nufi toilet. Tana kwance sai kuka take, hannunta na saman ido tana gogewa. Haidar ne ya fito inda Samha bata daina kuka ba, rigar wanka ne a jikin shi, hannunsa da ƙaramin tawul wanda yake goge kansa. Ganin Samha tana kuka ne yasa ya matsa bakin gadon ya duka, idanunta a rufe, ruwan da ke cikin gashin kansa ne ya ɗigo mata a fuska. Da sauri ta buɗe idonta, murmushin ƙeta yayi tare da cewa, "Ya kika ji wannan karatun na yau?" Samha ta rufe idanunta ba tare da ta ce komai ba. Yace akwai inda baki gane ba. Juyowa ta yi ta bashi baya, ya zauna tare da jawo ta ta fuskance shi ta fuskar safu. Samha ta ƙwace jikinta ta daga jikin Haidar ta sauko daga kan gado ta yo waje. Dariya yayi tare da bin bayan ta da kallo har ta fice daga ɗakin tana gunguni. Dariya yayi sosai tare da taɓo hannunsa, ya wata ‘'yar rawa ta rashin kunya. Da sauri ya yaye zanin gadon tare da canza wani. Yana gamawa ya yi ƙundumbala ya duro kan gado tare da yin bacci mai daɗi. Yana hayewa gado ya rufe idanunsa tare da jawo bargo ya lulluɓu. Sama kuwa tana ɗaki, toilet ta shiga ta yi wankan tsarki. Bayan ta fito ta tsugunna a gaban gado ta ɗora kanta saman gado ta ci gaba da kukanta. A gefen Haidar kuwa yau ranar tasa ce, baccinsa ya hankali kwance kamar yau ne ya hau jirgin sama mai ta ƙare. Sama kuwa ta sha kukanta da ta gaji ta haƙura ta hau gado ta yi kwanciyar ta. Lallai yau Haidar ya kai babban mugu mai mugunta a wurin Samha. Da safe bata fito falo ba don bata son haɗa ido da Haidar. Shi kuma yana gama abin da zai yi wanka ya kama gabansa. Sai da ta tabbatar Haidar ya bar gidan ta fito ta yi abin da za ta yi, ta gyara gida ta ɗora girki. Bayan gama cin abinci ne ta zuba a food flask ta ajiye teburin cin abinci. Sai da ta gama komai sannan ta koma ɗaki ta yi wanka. Bayan ta gama shirinta ne ta fito ta ci abinci. Tana zaune Haidar ya shigo, ko inda take bai kalla ba, kuma wai ko inda yake bata kalla ba, bata mishi magana ba, bai kalle ta bai wuce. Shi ma ya je yayi wanka shirya ya zo ci abinci. Har ya gama babu wanda ya ma dan uwansa magana. Miƙewa ta za ta bar falo, Haidar ya ce, "Idan kin gama zuciyar an jima akwai wani karatu." Bata masa magana ba ta wuce. Ɗaga murya yayi tare da cewa, "Dama haka ake tsakanin malami da ɗalibi. Malami yayi duka wani yayi duka wa ɗalibi, gobe ma ya ƙara bashi karatu." Murmushi Haidar ya tare da cewa, "Wai ke, wai ke, wai ke da ni zaki zuciya? To wallahi gara ma ki nutsu." Gyara zaman sa ya tare da cewa, "Ga banza amma ga banza kuma jaki ko? Allah ya kai mu an jima lafiya." Ita kuwa Samha tana zuwa ɗaki ta rufe ƙofar ta har da makulli tare da cewa, "Ai sai in ga ta yadda zaka shigo min ɗaki." A haka dai rayuwar ta ci gaba da tafiya, domin tun daga wannan ranar Samha bata ƙara yarda sun haɗu da Haidar ba. Da zaran zata ya fita za ta fito ta yi girki ta gyara ko ina, da ta daidaici lokacin dawowarsa za ta gudu ta kulle ƙofa, babu ko gaisuwa babu komai. Shi ma ya tattara lamarinta ya zubar a gefe guda ya ci gaba da sabgoginsa. Kwana 5 kenan, duk inda ta ajiye abinci kan teburi haka take zuwa ta samu ba a taɓa ba kwata-kwata. Abun nan ya fara damunta. Yau ma ta ajiye kalacen safe bai taɓa ba, haka na rana ba a taɓa ba, ga na dare shi ma da ta zo ya tadda su buɗewa dukansu ta daga na safe har na rana har na dare.
Duk ba a taɓa ba. Ta ji mugun ɓacin rai, ranta bai mata daɗi ba. Rufewa ta yi ta sauko daga wurin, ta zo ta zauna kan kujera tana jiran ya dawo. Ƙarfe 12:09 na dare Haidar babu shi ba labarinsa. Jiki a sanye ta yi ɗakin Haidar, ko ya shigo ta baya, nan ma babu labarinsa. Tashin hankali kenan da ba a sa masa rana. Da sauri ta fita ta koma ɗakinta, ta ɗauko wayarta ta fara kiran wayarsa, amma dai zancen ɗaya ne, a kashe wayarsa take. To fa a haka ta yi ta gwadawa, amma dai a ƙarshe dai haka ta kasa bacci tana ta kiran kaka. Nan ɗin ma bata san yadda za ta sai mata ba idan ta ɗauka, dole kawai ta haƙura da kiran kaka. A haka ta yi ta haƙuri tana safa da Marwa har daga ɗakin Haidar zuwa falo. To mu je zuwa kashe na gaba, wanda shi ma a tare suke da yardan Allah. A huta lafiya.